أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai suna Fiyayyen Halitta, Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, inda muke tattaunawa akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fata za ku biyo mu a yau insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
To barka ka da Malam Shamsu.
Na gafarta malam, a zaman da ya gabata muna tattaunawa ne akan shi wannan maudu'i din na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, inda su malam suke bayanin ayoyin da suka yi magana akan jihadi. Insha Allah su malam za su yi dora inda suka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja.
‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna ƙoƙari ne mu bayyana jihadin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi, wanda muka baiwa unwani da sunan kariyar kai, wanda a hankula a hankula muka shiga a cikin muka ƙara zurfafawa a bahasin dalilin ba da wannan unwani ɗin zai ƙara bayyana.
Na'am. Bayyana.
Illa kawai inna Allaha ma'as sabirin.
Ma'as sabirin. Na'am.
A zaman da ya gabata za mu iya cewa da ayoyin da suke da alaƙa da nau'ukan jihadi mun ambace su, kuma daidai gwargwado mun yi ishara da nuni a kai, wanda yau muna so mu kammala magana a kai.
Na'am.
Wanda mun yi ishara da nuni da cewa mu tsaya mu bari ƙwaƙwalwarmu ta yi aiki, mu kalli abubuwan da addini ya zo da su. Bayan da za a yi a ce musulunci ya ba da dama a shigo da mutane da ƙarfi a cikin shi. Wannan a alƙur'anance ma damar za mu tattara ayoyin alƙur'ani kuma mu kalli ɗabi'a ɗin musulunci, su wani abu ne da yana da buƙatar mu tsaya mu lissafa wa waɗannan zantukan da muke raddadawa.
Na'am.
Musamman Alƙur'ani ya faɗi hanya uku da ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam damar ya kira mutane, wanda a zamanmakin da suka gabata, ba hasoshin da suka gabata, mun yi ishara da nuni a kai. Bil hikima, wanda shine dalili da hujja, wal mau'izatul hasana, da tsawatarwa in sahhat ta'bir, da kuma wajadilhum billati hiya ahsan, da mujadala amma da hanya a hasan.
Na'am. Jadilhum billati hiya ahsan.
Mun faɗa mujadala kala uku ne: akwai mummuna, akwai mai kyau, akwai mafi kyau. Ma'aiki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi mafi kyau.
Mafi kyau.
Wannan su ne hanyoyi na kiran mutane ya zuwa ga addinin musulunci.
Na'am.
Illa mun yi ishara ayoyi ne guda biyu masu kama da juna, wasu suke ƙoƙarin riƙo da su gurin cewa za a iya shigo da mutane musulunci da ƙarfi, wanda mun karanta su: wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin.
Na'am.
Da qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa, har zuwa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir.
Na'am.
Wanda a dunkule muka ce wannan yana da alaƙa da ayoyi da muka ambata a baya, da kuma in za mu yi yaren wannan zamani ana so al'umman musulmi ya zama sun fi kowa ƙarfi a duniyar nan.
Mm.
Ƙarfin nan kuma na tattalin arziki, ƙarfin nan na ilimi, ƙarfin nan na menene makamai.
Na'am.
Wala Allah wani zai ce shi a tafau bai yadda ba, dole suna nufin da ƙarfin tuwo ya shigo da mutane addini.
Tuwo.
Sai mu ce babu shakka in ka kalli hadafi na shigowa da mutane addini ba shine kaifa makana duk yanda ya kasance su shigo addinin nan ba.
Na'am. Mm.
Ko da ko za su shigo su zama munafukai, ba na tsammanin akwai wani musulmi da zai faɗi eh haka addini yake so.
Mm.
Ko da za su shigo, in sun shigo daga baya in ƙarfin musulmi ya ƙare su koma inda suka fito, ba na tsammanin akwai wani musulmi da zai faɗi haka.
Mm.
Babu shakka ko da shigowa da su zai yi da ƙarfi, to yana da buƙatar ya shigo da su shigowar da na farko za su wanzu a cikin shi, na biyu za su zama muminai na gaske ba munafukai ba.
Mm. Na'am.
Wannan wani abu ne da mutum ya tsaya da kanshi ya tunani, zai yi ka shigo da mutum da ƙarfi ya yi shi da imani kuma ya wanzu bayan ka rasa ƙarfin. Wanda ƙarshen tika-tik ne kana so kai koda da ƙarfi ne, musamman a wannan zamanin dole dai kana buƙatar abubuwan da muka ambata.
Mm.
Dole kana buƙatar su. Sawa'un ka yadda da ƙira'ar da muka yi cewa la nesa ko a kusa ba fa suna cewa ku shigo da mutane addini a ƙarfi ba ne.
Mm.
Ko baka yarda ba, ƙarshe dai kana da buƙatar abubuwan da muka ambata a baya kafin ka samu ƙarfin da za ka iya shigowa da mutane.
Mm.
Me muka yi na samun wannan? Yanzu bi gaddin nazar, ba tare da la'akari da cewa mu shigo da su da ƙarfi ba, ko kuma la ƙira'an mu mai cewa la ba zai taɓa yiwuwa ba ka sa mutum ya yi addini da ƙarfi ba fa.
Mm.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai ka sa shi ya wani abu amma ba addini ba. In ko kaga ya yi to ba ƙarfin ne ya sa shi ba,
Ya yadda ne da abun da ga ruhin shi.
ya yarda ne ya yarda. Almuhimmu al'umman musulmi suna da buƙatar aiki akan waɗannan abubuwan da muka faɗa. Ko da kuwa da ƙira'ar da suke wasu suke ƙoƙarin su raddada cewa da ƙarfi ne, wanda mun faɗa la ba zai taɓa yiwuwa ba da ƙarfi ka shigo da mutum addini kuma kana so ya yi dan Allah, kana so kuma ya wanzu a cikin bai zama munafiki ba. Wannan dole yana da buƙatar ya gane ƙari akan ya saba ma hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ta kiran mutane ya zuwa ga addini.
Na'am. Mm.
Amma da gaske wannan ayar tana cewa al'umman musulmi suna da buƙatar su yi ƙarfi, kuma akwai buƙatar duniya insaniya da mutuntaka ta wanzu, kuma akwai buƙatar al'umma su shigo addinin musulunci amma ba da ƙarfi ba.
Mm. Na'am.
Suna da buƙatar su yi aikin da wannan al'amarin zai kasance. Wanda da kowace ma'ana mutum ya ba da na yaren Shahid Mutahhari yake cewa la maulana la takunu fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, duk ma'anar da zaka bashi ka bashi.
Amma dai ba zai ɗauki ma'anar shigo da mutane da ƙarfi a addinin musulunci ba.
La ba zai yi ka shigo da mutane da ƙarfi ba ka ce kana so su yi addinin nan saboda Allah kuma su wanzu a cikin shi muminai ba munafukai ba, kuma da ƙarfi za ka shigo da su.
Mm.
Almuhimmu ko menene ka yi a wannan zamanin muna da buƙatar mu yi aiki kafin mu iya haƙƙaƙa wannan hadafi ɗin.
Na'am. Mm.
Ba kuma wasu ayoyi ba ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su iya lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yi aiki da su ba.
Sallam.
Amma yanzu Allah ya sauke mana nauyin aiki da su. Ba na tsammanin akwai wani musulmi da zai faɗi haka.
Mm.
Me muka yi wanda al'umman musulmi zai zama cewa suna da ƙarfi?
Na'am.
Wanda kuma babu shakka in muka kalli ruwayoyi, ko da ba da sunan jihadi ba,
Mm.
da lissafi na hankali, hankali zai hukunta haka cewa al'umman musulmi suna buƙatar su yi aiki. Ruwayoyi suna ƙarfafawa
Na'am. Kenan daɗi akan ayoyi.
a kan ma'anar da muka ba ayar.
Mm.
Ruwayoyi suna ƙarfafa wannan aikin, ko da wani ko zai ce ayar ba ta nuna haka, la mushkila. Hankali na hukunta shi, ruwayoyi kuma menene suna ƙarfafa shi.
Mm. Suna ƙarfafawa.
Me muka ce? Na farko muna da buƙatar ilimi na gaske wanda za a yi la'akari da mu a duniyan nan.
Mm.
Ilimin nan kuma a kowane fanni. Wani abu ne da dukan al'umman musulmi, duk wani mai hankali, ko da ko ya saba da mu a ƙira'ar da muka wa ayar da ta gabata, ayoyi biyu da suka gabata, la aƙalla zai ce wannan abin da kake faɗa gaskiya ne, muna buƙatar shi.
Mm.
Wannan kuma ba wai ya zama kawai faɗa a baki ba, la muna da buƙatar mu yi aiki akan wannan.
Mm.
Kuma duk wani abu da zai sa a musulunci mu yi wannan, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mana.
Na'am.
Na farko wannan ya sa ma'aiki ya cire ma neman ilimin mu lokaci da mutum zai ce ya yi ya gama.
Mm.
Ku nemi ilimi daga haihuwa minal mahadi ila Lahadi.
Ilal lahad. Mm.
Kuna da buƙatar neman ilimin nan daga haihuwa har zuwa menene?
Mutuwa.
Kushewa. Wannan kawai yana nuna mu je mu nemi ilimin sallah, azumi, zakka, hajji ila akiril qa'ima. La,
To ilimi da surar shi ta game gari.
da sura shi ta game gari.
Mm.
So a ce wai gashi an zauna musulmi ya wayi gari wai shi yana ganin ya gama karatu da neman ilimi, wannan kuskure, yana ruɗar kanshi ne. Daga haihuwa zuwa kushewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce.
Na'am.
So wannan yana nuna wani abu ne mai faɗi da mutane za su iya neman shi. Kuma kowa da kowa don bai karɓa sunan musulmi.
Mm.
Tunda ba zai yi mu tattare mu zama a abu ɗaya ba. La, wannan yana da yalwar da duk abin da yake karɓa sunan ilimi yana buƙatar a raba aiki. Wannan ya kama wannan, wannan ya kama wancan, wannan ya kama wannan. Ma damar muna so a yi la'akari da mu, a yi hisabi da mu a duniya ɗin. Abu na biyu, ruwaya ce ilimi. A wasu lafazan ruwaya hikima, ɓatacciyar dabbar menene? Mumini ce.
Mm.
Zai karɓe ta duk inda ya tarar da ita. Wannan yana nuna ma'aiki yana so ya ce ma baka da
Ƙaidi.
ƙaidi na a gurin wa za ka karɓa. Kamar yadda baka da ƙaidi na zamani, kana zuwa duniya har ka bar duniya kana da buƙatar ka shagaltu da wannan, haka a gurin wa za ka karɓa baka da ƙaidi.
Mm.
Muhimmi kawai ya zama abin da yake da shi ilimi ne.
Ilimi ne.
Kana da buƙatar ka karɓa. Ma damar ilimi ne, duk gurin da ka tarar da shi to naka ne, da kai ya fi dacewa
A matsayinka na musulmi.
a matsayinka na mumini. Wanda yake da shi ba shi ya kamata a ce yana da shi ba, kai mumini musulmi kai ne ya kamata a ce kana da wannan ilimi. Wannan kaga ba mu da lokacin, ma damar muna raye muna da buƙatar shi.
Mm.
A gurin kowaye muka gan shi muna da buƙatar mu karɓe shi, kayanmu ne da ya fi dacewa da mu.
Mu karɓa. Mm.
Na uku, baya da bodar gari ko ƙasa. Wannan yasa ku tafi har zuwa Sin. Zuwa Sin yana buga misali ne cewa ƙarshen iya gurin da za ku iya tafiya neman ilimin nan, ku tafi ku neme shi. Wannan yana ƙarfafa abin da na faɗa na farko, cewa ba iya ilimin addini yake magana ba. Na biyu, yana magana ko a gurin wa kuka gan shi, wa illa da iya gurin muminai za ku karɓa masu irin ra'ayinku da aƙidarku, da ma'aiki ba zai ce masa habbai ba yana Madina ya ce su tashi tafi zuwa China.
Mm.
China gurin wa za su je su karɓi ilimi? Gurin musulmi.
Alhali hedkwatan musulunci da ma'aiki suna a Madina.
Suna nan a Madina kuma a ce su tashi su tafi zuwa China.
Mm. Saboda haka dole ya zama wani ilimi ne daban.
Dole ya zama ilimi ne game gari, duk mai karɓa sunan ilimi kuma a gurin kowa kuka gan shi, ma dan ilimi ne kuna da buƙatar menene?
Mm.
Ku karɓa.
Ku karɓa.
Ba ku da ta'assubanci a kan shi. Wannan ruwayoyi ga sunan masha Allahu malam, ka duba na magana ilimi za ka ga yana nuna al'umman musulmi su yi ta yi.
Mm.
In suka yi ta yi shine zai wayi gari menene?
Ana so ko ba a so a aikace sun an wayi gari ko ba su fi kowa ba dai za a lissafa su in ana lissafin ilimi.
Masu ilimi a duniya.
Yanzu haka ne. Allah Maulana kar mu je nesa, a ƙasashenmu ma haka ne. A ƙasashenmu da muke rayuwa haka ne. Jihohinmu, unguwanninmu. Wannan muna da buƙatar mu zo mu yi aikin nan.
Na'am.
Abu na biyu, muna buƙatar tattalin arziki mai ƙarfi. Ma damar mutum zai yi aiki da ruwayoyi, na faɗa mirarin wata kirarin alhaƙu wal insafu. A ce mumini wai yana riko da, musamman mai riko da ahlul baiti, wai a ce an wayi gari wai bai neman halaliya shi haƙƙa tuƙatihi.
Alaihimussalam. Halal.
Insafi ya kamata ya caji riko da ahlul baiti alaihi musallam da ya ce yana yi. Da gaske ya je ya karanta ruwayoyi, mun karanta su a lokacin maulidi, wani ba'ali daga cikinsu mutum ya tsaya ya yi tunani a kai. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa bauta ma Allah ka cokar ka haɗa shi guri ɗaya duk abin da yake karɓa sunan bauta. In ka tattara shi ka raba shi 10, ya ce 9 daga ciki suna gurin neman menene?
Arziki.
Halaliya. Duk sauran ibada da duk abin da za ka yi na ibada mai karɓa sunan ibada yana cikin kashi ɗaya ne. In ya zama dukkan al'ummar musulmi sun kalli wannan mahanga din, ya kake tsammanin wada'inmu? Ko da a duniya ba a yi la'akari da mu ba, la'akalla a ƙasashenmu da jihohinmu za a yi la'akari da mu maulana. Balantana da duk musulman duniya za su yi haka a duniya, dole a yi la'akari da su.
Kenan malam, ba koyarwar musulunci ta ce mutum ya zauna talaka ba a yanayi na sai a hankali ba.
Wallahi maulana, Imam Ali ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, kadal faƙaru an yakuna menene?
Kufra.
Kufuran. Gab yake da wanda yake a cikin wannan boda ya zama kafiri. Imam Ali ya faɗa, huwal mautul akbar. Zantuka ga sunan masha Allahu a ruwayoyi, wanda mutum yana da buƙatar haƙƙa tuƙatihi ya tashi ya yaƙi wannan. Kuma wannan abubuwan da nake faɗa, ko mutum shi kaɗai ya ɗaukan ma kanshi wannan aikin, rayuwar shi fa za ta canza fa. Ko ba a yi la'akari da musulmai a matsayinsu na musulmai ba, shi fa dole a yi la'akari da shi fa, dole a yi lissafi da shi malam. Wallahi ba kawai cikin kafirai ba, har a cikin musulman mana. Har a cikin musulman yana da ilimi na Allah da annabi a fannoni mabambanta, yana da tattalin arziki mai ƙarfi, har a cikin mumine dole a lissafa da shi maulana. Ya ka daina maganan ma kafirai, har musulman yanzu dole su lissafa da kai, dole su yi ta'amuli da kai. Ko me yaƙi da kako? Fala maulana, da kaje ana kafiri ne ila akiral qa'ima, dan bid'a ne, ka tabbata qatilun maqtulun ne maulana. Wa illa za su gama, za su mai aƙidar shi za su kafirta shi, amma shi za su kafirta shi la aƙalla aje in ya ba da kuɗin gina masallaci da makaranta maulana, karɓa za su yi maulana.
Amma in yana da hali za a nema mai uzuri
Allah maulana za a iya cewa kai wane kawai dai bai kamata a ce aƙida kaza yake ba, amma dai zuciyar shi zuciya ne mumine ne, kuma a wannan aikin nashi duk yanda aka yi fa ya dage sai ya kai ya shiga aljanna abin da za su ce maulana.
mai kyau.
Almuhimmu wannan abubuwa ne da muna da buƙatar mu tsaya mu yi tunani kuma mu yi aiki a kai, tunda ba magana ba ce.
A kansu.
Walla da mun magana ce wannan al'amari ne mai sauƙi, la yana buƙatar aiki alhaqqu wal insafu. Imam Sadiq yake cewa addini ya ce ko da ana yaƙi, ma damar wani zai iya samun wani abu ya zama mumini, shi ne wanda zai samu ko da ana yaƙi. Ma damar za a iya samu, to yana da buƙatar musulmi ya zama shi ne mai samu.
Na'am.
Ga ruwayoyi nan masha Allah mun ambata su, wanda duk me suke nuna muna da buƙatar mu inganta tattalin arzikinmu. So kowa da kowa ya sauke wazifar shi, wannan otomatiki yanzu a wayi gari menene sun canza maulana.
Abubuwa sun canza.
Balantana lokacin da ya zama kowa ya sauke nauyin shi, ƙasashenmu da sauransu duk zai zama cewa wani abu ne da yana da tasiri. Muna buƙatar ƙarfin makami na gaske wanda zai tsoratar da maƙiyanmu, haka Alƙur'ani ya ce dai. Ƙarshe kai ma dole ka yarda da wannan. Allah, wani ƙarfi muke buƙata wanda maƙiyanmu za su ji tsoronmu a yanzu.
Shine mu riƙe takobi. Me muka yi wanda maƙiyanmu za su ji tsoron mu? Wannan yasa ɗaya daga cikin malamanmu yake cewa iya kaɗai wannan aya ɗin na ku samar da ƙarfi da maƙiyanku za su ji tsoronku yana nuna kuna da buƙatar ilimi mai ƙarfi da tattalin arziki mai ƙarfi sannan da makami. Saboda a wannan zamanin su ne in kuna da su za a ji tsoronku.
Mm. Wanda kuma makamin ba zai samu ba sai da ilimi da ƙarfin tattalin arziki.
La ba waɗancan uku ba biyu ɗin ai ba zai samu ba Maulana.
Muƙaddima ne na samar da makami.
Muƙaddima ne na samun wannan. Kuna da buƙatar ilimi kafin ku iya samar da makamin da za a ji tsoronku. Kuna da buƙatar tattalin arziki mai ƙarfi. Na wani abu ne da yake cin tattalin arziki.
Gafarta malam, wani zai iya cewa za mu iya sawo makamai, misali in muna da kuɗi za mu iya sawo makamai, ba lazimi ne sai mun yi ilimin da za mu iya mallakan namu da kanmu ba ko ƙerawa ba.
La wala wannan Malam Shamsu zai faɗa ne idan bai sanya siyasar duniya take ba.
No.
Saboda ba a ce wai ba za ka siya ba, za ka siya.
Mm.
Amma masu saida ma ɗin yaushe za su saida ma? Na farko, ɗaya daga cikin hanyoyin siyasa ta yi tasiri akwai menene? Saida ma mutum makami.
Mm.
Tunda ɗaya daga ciki in ya lalace suwa zai nema gyarawa?
Wanda suka saida mashi.
Ila akirar ƙa'ima abubuwan da suke tarattubi.
Mm.
Na biyu, akwai rigimar da in ta haɗa ka da su za su daina saida ma.
Na'am.
Wannan na in ma sun yarda za su saida ma na ƙwarai ɗin.
Mm.
Tashin farko. Wannan kuma duk wanda ya kalli jamhuriyar musulunci, me yasa suka dage su yi nasu? Saboda a wancan lokaci in ma za a saida musu ba za a saida musu wanda suke so ba.
Mm.
So wannan yasa in suka siyo za su buɗe ne su ga da me aka yi shi, ya za a yi su inganta shi ya fi na waɗanda aka saida.
Saboda haka wannan ilimi ya shigo kenan ana.
Dole ilimi ya shigo mana malam. Nabi suka siyo shi da kuɗin, da tattalin arzikin suka siyo shi.
Mm.
Sannan in aka siyo shi akwai buƙatar a buɗe, a zo a gyaggyara shi.
Mm.
Ba su ba ko yanzu waɗanda ake rigimar da su yanzu a gabas ta tsakiya, ai ba makamin ake ɗauka ana kai musu ba da wannan surar da ba sa canzawa.
Mm.
Wannan yasa masu gwagwarmayar Lubnan suke faɗa suna da waɗannan jiragen da ko Iran ba ta da irinsu. Sun faɗa mana. Me yasa? Saboda su ma dole suna buƙatar ilimi da za su inganta su saboda ya dace da waɗanda suke rigima da su.
Mm.
Almuhimmu wani abubuwa ne da in dai kana buƙatar ƙarfin nan wanda aya Alƙur'ani ta ce ku tsoratar da maƙiyanku da maƙiya Allah da shi, kana da buƙatar ilimi da tattalin arziki mai ƙarfi ala kuwatin safo. Me muka yi? Wala Allah wani ya ce da wannan surar ba za mu samu ba, ba za mu samu ba, amma ai za mu iya samun wani. Sheikh Tusi yake faɗa
Ridwanullahi ta'ala alaihi.
ce wallah mulki ba hannunmu yake ba. Kila a ce makami ila akirul qa'ima da wannan sura ba za mu samu ba, amma wa ya ce ba za mu fi kowa ilimi ba? La aƙalla a ƙasar da muke rayuwa.
Mm.
Shi ma ba zai yi ba. Wa ya ce ba za mu fi kowa kuɗi ba? Muna da buƙatar mu yi sa'ayi ne. So iya abin da ma la yudraku, Imam Ali alaihi salam yana cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Ba za mu iya duka ba, ba kuma sai mu riƙe hannu mu zauna ba.
Kullu.
La, muna da buƙatar mu yi abin da za mu iya.
Mu yi iyayenmu.
So wannan ƙalubale ne ga mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam. Suna da buƙatar su yi aiki, ba kuma rana tsaka zai zo ya samu mutum ba. La, aiki yake buƙata.
Na'am.
Da sunan musulmai ga baki ɗaya mu samar, muna da buƙatar haɗin kai. Mu fahimci me matsalar mu, mu fahimci me ya haɗa mu, sannan mu zo mu haɗa kai akan wannan abin da ya haɗa mu, akan wannan matsalar da muke fama da ita. Haɗin kai ba yana nuna ni in aje aƙidata ba, kai ka aje taka ba.
A bi ta wani.
La, a zo a samar da wata kala ta uku ba, la, ba wanda yake faɗa haka.
Mm.
Haɗin kai shine kai taka, in yi tawa, in girmama taka, ka girmama tawa.
Ni yi ta. Mm.
Matsaloli da muke da su, da kana muna fama da su, kai ma ka san ana fama da su, mu zo mu haɗa ƙarfe da ƙarfi mu warware su. In mun gama warwarewa, kai kaje kai naka, ni in je nawa.
Na'am.
Kuma wannan ya zama hakikatan ba a baki ba, tunda wani lokaci zaka ga wasu na faɗa haka amma in safi a baki ne.
Mm.
Ba wai sun yarda su tafi da wanda ya saba musu ba ne a ra'ayi ba, a baki za su faɗa, amma a aiki za ka ga laba baka da yancin yin naka fahimtar ka da naka ra'ayi, amma a baki za su faɗa.
A ra'ayi.
La hakikatan mutum ya zama yana da wannan yanci ɗin, amma muna da mushtarakai abin da suka haɗa mu, muna da matsaloli na game gari da kowa yana fama da su, muna da ci gaban da kowa yana buƙatar shi, muna da buƙatar a ci gaba, mu haɗa ƙarfe da ƙarfi mu yi a matsaloli, mu haɗa ƙarfe da ƙarfi mu warware, in mun ƙare kowa ya je yaƙi da shi maula.
Mm. Na'am.
Kuma dole a yi haka. Yanzu ma in ba mu yi ba nan gaba dole sai an yi, musamman in ka kalli ƙasashenmu, ƙasashe ne na menene ci gaba mai gina rijiya maulana.
Mm.
Kullum gara da yau ake faɗa.
Jiya da yau. Mm.
Wannan yana nuna ƙarshen tika-tik za a kai bangon da mutane za su ci ya isa haka ba tare da sun yi la'akari da muna da ra'ayi ɗaya ko ba mu da ba. Ƙarshe dole dole su haɗa kan nan Malam Shamsu, ko dan Allah ko ba dan Allah ba.
Su haɗa kai ɗin.
Ko dan Allah ko ba dan Allah ba. Ƙarshe dole su haɗe. Illa kawai fata menene haɗin kan na dan Allah. Kuma a yi gyaran saboda Allah fi sabilillahi.
Mm.
Ta yanda zai zama mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. A duniya mun kawo ma kanmu canji kuma saboda Allah muke.
Mm. A lahira mu samu kyakkyawan sakamako.
Kuma a lahira mu samu sakamako mai kyau. Kuma yi saboda Allah yana da abubuwa masu yawa da za su samu mu dake mu yi gyaran saɓanin in ba saboda Allah muke yi ba.
Mm.
Kuma mu kalla mu gani, muka kalli gabas da tsakiya. Ko yau mai bibiyar labaran bidiyon da Falasɗinawan suka saki yana kallo, yana fama da matsala a hannun shi, amma a haka ya tafi gurin da duk wanda ya tafi ya san makomashi menene, mutuwa.
Mutuwa.
Amma haka ya tafi ya aiki kuma ya dawo. Me yasa ya tafi? Saboda imani da Allah da yake da shi. Ya san cewa ba yanzu in an kashe shi ba ya ƙare ba ne.
Mm.
Amma ɗayan ɓangaren ma me suke faɗa? Akwai wanda ya faɗa shi ma masu bibiyar labari ya ce ba hankali a ciki a ce su wane suna cikin gini ko suna a muhalli wai a tura sojojinmu a wannan gurin. So shi dan Allah ɗin yana da abubuwa masu yawa da za su sa ɗan adam ya iya jurewa ya kai ya zuwa ga natija ɗin, saɓanin wanda ba dan Allah yake yi ba. Almuhimmu muna da buƙatar haɗin kai. Haɗin kai ɗin nan kuma shine menene? Mu girmama junanmu, kowa ya yi abin da ya fahimta, mu haɗu mu warware matsalolinmu, mu haɗu mu ciyar da kanmu gaba.
Na'am.
Wannan kuma zai yiwu. Kuma baya nuna ka aje naka kai na wani. In ya ɗauki misalin da na buga yanzu a gabas ta tsakiya, masu yi ɗan ai ba aƙida su iri ɗaya ba.
Mm.
Wannan ya sa wasu kowa da abin da yake faɗa in ya zo harba abin da zai harba.
Za mu gafarta malam.
Akwai masu ya Rasulallah, akwai masu ya Zahra, akwai masu ya Ali, akwai masu Allahu Akbar, akwai masu karanta aya Alƙur'ani, kowa da abin da yake faɗa. Amma kuma a lokaci ɗaya me suke fuskanta?
Hadafi ɗaya.
Hadafi ɗaya ne malam.
Na'am. Insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai zama na cewa su malam sun ɗora a inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku mai suna Ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fata insha Allah za ku ci gaba da bibiyan mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Gafata malam, kamin mu je hutun rabin lokaci kun ɗauko magana kan bahasin haɗin kai cewa ba yana nuna wancan ya aje tashi aƙida ba ne in aje tawa ba, mu samar da wata aƙida ta uku ba. La, yana nufin a abubuwan da muka haɗu ya zama na cewa mun haɗu mun yi aiki domin mu cimma nasara, kamar yadda kuka buga misali da matsalan gabas ta tsakiya da abin da ke faruwa a yau tsakanin musulmi. Ina iya cewa mabiya makarantar iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma wasunsu misali, amma lokaci guda sun haɗu akan wata manufa.
Sosai mana malam, sosai mana.
Tambayar da nake da ita a nan gafarta malam, wannan kawai a makarantu biyu ko kuma la Akwai buƙatan hatta a makaranta ɗaya ya zan akwai wannan nau'in haɗin kai ɗin, afwan.
Ai shi ai bai ɗariƙin aula, Malam Shamsu, man yaran ɗalibai.
Na'am.
In dai za ka haɗa kai da wanda ba makarantar ku ɗaya ba. So ina ga wanda kuke makaranta ɗaya?
Na'am.
Tunda shi saɓanin ku bai wuce saɓanin fahimta da tunani ba ne, Malam Shamsu. Tunda musamman ma in ka kalli Gabas ta Tsakiya, ba wai kawai makaranta ɗaya ba ko musulmai kawai ba, la wani abu ne da ya wuce wannan, alhaku wal insafu.
Na'am.
Wani abu ne da ya wuce wannan. Shi da ake cewa a haɗa kai a da aful imani a ce musulmai, wa illa a yaren wannan zamanin in an tashi wannan aikin, duk wanda yake gurin yana da buƙatar menene? A haɗa kai da shi a yi aiki, maulana. Ka daina maganar musulmai, balantana a zo a ce ga mutane fahimta makarantar su iri ɗaya, saɓani ne na fahimta. Shi kuma saɓani na fahimta har duniya ta tashi ba wanda ya isa ya warware shi. Ba wani mutum ɗaya a hadin kowane ne da zai iya mai da mutane fahimta iri ɗaya, ra'ayi iri ɗaya. Babu shi, ba zai yi ba. Sai dai wallahi maulana in za a samar da wani ɗan adam ne, amma dai wannan ɗan adam ɗin da yake rayuwa kayi kaɗan kai kowane ne kasa ya zama da ra'ayi ɗaya da fahimta iri ɗaya har a makaranta ɗaya ko.
Na'am.
Ba zai yi ba ne, saboda ɗabi'an mutum ne. So in ka ce haɗin kai shine yana nuna kowa fahimta shi ta zama iri ɗaya, ba zai yi ba.
Na'am.
Wannan yasa na buga misalin da sai da Murtada yake cewa, je ka buga misali wasu tawaye ne, an haife su guri ɗaya, gida ɗaya, malaman su ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Ba za ka taɓa tarar da tunaninsu ba iri ɗaya ba. Me yasa? Saboda kowanne abin da yake kallo da yanda yake kallon al'amari da hotunan da suke zuwa kwakwalwarsu suna da tasiri a menene? Fahimta shi da ra'ayin shi.
A tunanin shi.
So ba zai yi ka ce wai kai za ka yi maganin saɓanin mutane ba. Wannan yasa har a makaranta ɗaya a kowa kuma za ka ga ana samun su fahimtar saɓanin fahimta.
Na'am.
So wannan wani abu ne da shi kuma kamar yadda na faɗa, la wani abu wallahi ma mutane ba su yi dan Allah ba sai sun tarar da kansu gaba, musamman irin gurarenmu. Sai an kai gabar da jikoki ko 'ya'ya za su zo, fatanmu ya zama yanzu ne mu muka yi aikinmu. Amma jikoki da 'ya'ya za su zo su ce duk tattara wannan matsala ɗin shi, wallahi maulana aƙida da sauransu ila akirul qa'ima, yaushe za mu yi su? Sai mun warware matsalolin mu, ku bari mun warware sannan mu yi rigima su mana.
Na'am.
So almuhimmu muna da buƙatar haɗin kai, illa kowa mu haɗu mu warware matsalar mu, kuma zai yiwu. Gashi nan yana aukuwa yanzu. Wannan yasa ba aƙida ɗaya ba ce, amma zai iya sadaukar da ranshi saboda ɗan uwan shi. Kuma abin da yake aukuwa
Yana sadaukarwa ma daga duniya tana gani a yanzu.
la kowa yana gani. Da bahasi ne na aƙida da ya zauna ya ce ni ba aƙida ta ɗaya ba, amma in ya zauna aka gama da wancan fa ina aka yo?
Gurin shi za a zo.
Musamman ma an fi jin haushin shi akan wancan. An fi jin haushin shi akan wancan. Kuma sai an gama yanzu abin ban haushi da an takaici masu ihu da kuwa aƙida kuma ba abin da suke yi, maulana.
Lawancan ɓangaren suka taimaka ma da suke aƙida ɗaya, wala wanga ɓangaren da ke taimakon waɗanda ake zalunta.
La wallah wani ma fata yake Allah ya sa ai galaba akan su, malam Shamsu, ka daina magana ya taimaka. Duk wani matsala mai nuna an samu matsala shi yake yaɗa ta a social media, maulana. So almuhimmu muna da buƙatar haɗin kai. Haɗin kai kuma ba yana nuna ka aje fahimtar ka ba ko kar ka yi magana. Wani lokaci yana ɗaya daga cikin matsala. Wani lokaci wani na cewa ai ana nufin dai za ka yi haɗin kai kar ka yi magana akan fahimtar ka. La, ba haka yake nufi ba. Ba zai yiwu ba ne ka hana mutum magana akan fahimtar shi ko kar ya yaɗa fahimtar shi, ba za ka hana shi ba. Shi me ake nufi? Ya yaɗa ta da surar da ba za a yi rigima ba. Yana da buƙatar ya yaɗa fahimtar shi. In ka ce ma kar ya yaɗa, ba zai yiwu ba ne. Dole sai ya yaɗa ta. Me yasa? Saboda shi abin da ya imani da shi kenan. Amma wannan yaɗawa ɗin da fahimtar shi da kafa hujjar shi kar ya zama sanadi na menene?
Na'am.
Na rigima
Tsakanin musulmi ko kuma ma mutanen da suke rayuwa da juna.
tsakanin ba kawai musulmai ba, kowa, Malam Shamsu, kowa, har da wanda bai imani da kowane addini ba, maulana.
Na'am.
Kowa, balantana musulmi da abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. Ina ake samun matsala? Kai ka ɗauka fahimtar ka aya alƙur'ani ce.
Ayyukanka mun yi yare kai ku ne abna'ullah, 'ya'yan Allah Maulana. Allah ya ba ku lasisi da garanti, ku kaɗai ne zaɓaɓɓu a gurin shi. Wannan shi ne matsala. La ni ga abin da na fahimta kuma abin da zan yi kenan.
Mm.
Amma ban hana wani ya fahimci abin da ya fahimta ba, ya yi abin da ya fahimta ba. Wannan kuma shine rayuwa, kuma dole sai mun yi haka. Muna so ko ba ma so, yanzu ma da ake rigima ai haka ake yi. Ko da ko zai yi ta kafin da shi ila akirul qa'ima, a ƙarshe dai in bai ƙulla hulɗa da musulmi ba sai ya je ya ƙulla da wanda menene ba musulmin ba.
Ba musulmi ba.
So ba zai yiwu ba ne a wannan rayuwar.
Na'am.
La a da ya yiwu wa la a yanzu. Dama ba haka ake rayuwar ba, a yanzu ma ba zai yiwu ba.
Mm.
Ba ka yi mu'amala da musulmi ɗan uwanka ba da ka ba kafin da shirin ila akirul qa'ima, ka je ka gurin wanda menene yana ganin ka da kai da wancan da kake ba kafin da shirin dukan ku menene kafirai ne Maulana.
Abu ɗaya.
So zai yi mu haɗa kai. Haɗa kai ba shine mu zo mu yi aƙida iri ɗaya ba. Shine mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu magance matsalolin mu, mu samar ma da kanmu ci gaba. Kuma a daidai wannan lokacin kowa yana aƙidar shi.
Gafarta malam, shi ma wannan bahasin haɗin kai da su malam suke tattaunawa a yanzu, kaman fahimta ce ta makaranta ko kola yana da asasi a shi addini ɗin kacokam, shi bahasin haɗa kai tsakanin musulmi, saboda wani zai iya kallon abin kaman kila kuna ƙoƙarin bayyana abin da kuka fahimta daga walala makarantar ku ko kira'an ku, afwan.
Wala shi la Malam Shamsu, shi wani lokaci fa irin wannan bahasin fa bai buƙatar aya fa,
Na'am.
bai buƙatar ruwaya fa. Duk wani mai so ya ci gaba ko wane ne yana da buƙatar mazauna gurin nan ko su wane ne su haɗa kai, ko su wane ne.
Wato ƙa'ida ce ta hankali yana hukunta haka,
Ƙa'ida ce duk wani mai hankali yana da buƙatar wannan. Ba zai taɓa yiwuwa ba al'umma su warware matsala ba babu haɗin kai ba.
tare da kawar da kai ga aya ko ruwaya, hankali kawai.
Ko ba ruwaya ko ba ruwaya ko ba aya, ma damar ana so a ci gaba sai an yarda za a haɗa kai Malam Shamsu.
Mm.
Dole ne wannan ƙa'idar rayuwa ce, duniya haka Allah ya shimfiɗa ta.
Na'am.
So balantana mu aka zo aka kalli ayoyin Alƙur'ani gashi nan ku rigo da igiya Allah kada ku rarraba.
Mm.
Me yasa maƙiyan suke so mu yi ta rigima da junanmu? Saboda su yi ta aiki suna ta haifar muna da matsala, mu kuma muna nan muna ta yi. Haka ya kamata mu gwada wannan hanya. Shekara nawa muna yi, me ya warware muna?
Mm.
Sai a gama rigima ɗan shi ya zama irin ya ɗauki aƙida waɗanda yake faɗa da ita, kuma bai da yanda zai yi da shi. Kai da ɗan kama baka hana shi ba. Ko yana cikin rigima matar shi ta ɗauka. So nawa ya auku, kai da matar kama baka da iko da ita, sai ɗan wani sai matar wani. Ko mi kake da shi ko mulki yana hannunka ko ba wanda ka iya isa ka ɗora mishi ra'ayinka, ko da ko mulki yana hannunka. So ba zai yi ba ne. So dole ka bari ɗan adam ya numfasa, ya yi abin da ya fahimta, ka yi naka.
Mm.
Ku zo ku haɗa kai ku warware matsalar ku, ku samar ma da kanku ci gaba. Ku shekarar har duniya ta tashi ana rigima nan, ma damar ba a zo aka haɗu aka yi aiki ba, matsala ba za ta warware ba.
Na'am.
Kuma zai yiwu. Gashi nan muna gani sun haɗa kuma har yanzu suna nan haɗaɗin suna aiki. In matsala ta uku kowa ya daidai da menene mazhabar shi mana.
Fahimtarsa.
Gashi nan kuma yana faruwa. Masu salatul ga'ib a fiƙihun su su je su yi, waɗanda ba su da me su taru sai zaman makoki. Kuma akan matsala menene?
Mm. Ɗaya.
Eh ɗaya. Shi wannan a fiƙihun shi akwai sallar ga'ib, sai zai tafi ya sallar ga'ib ɗin shi, ba wanda ya hana shi, kuma yana nema a yi mishi.
Akan mutum ɗaya.
Waɗanda a fiƙihun su babu ba sa yi, sai dai su yi menene? Zaman makoki.
Na'am.
In aka samu shahidi a sahu ɗaya, ko yau an yi sallar shahidin, za su fara masu salati suke sallo ala Muhammad wa ali Muhammad ayi su aje hannayensu. Mai kabalo ya riƙe menene? Ya riƙe hannun shi ya yi sallah.
Hannaye.
Kuma duk wasu kiwa, duk shahidi, duk wa ya shahadantar da su mutum ɗaya, maki ɗaya Maulana.
Maƙiyi ɗaya. Mm.
So makawama ɗin har a ta Falastinawa ɗin ai ba ake da sirri ɗaya ba, ba ake da sirri ɗaya ba malam, ba ake da sirri ɗaya ba. Amma kuma za ka ga sun yi haɗa kai, an tafi an kai menene harin tarihi.
Wa ya ce ma duk aƙidar su iri ɗaya ne? Ya je ka bincika. La, ba wasu su ma ba musulunci suke riko da shi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Wato wasu ba ma musulmi ba ne.
La, wasu kiristoci ne maulana. Kuma in ya auku za ka ga musulman tare da su za a je menene? Jana'iza. Yanda za a ce ma musulmi shahidi, haka ita ma za a ce mata menene? Shahidiya. So almuhimmu wannan wani abu ne da zai yi ba wai ba zai yi ba ne. Abu na gaba da muke buƙata, magana da sauti ɗaya da kuma aiki a ƙarƙashin tuta ɗaya.
Yana da bambanci da na ɗazu kenan.
Yana ai shi haɗa kai daban, kuma ya zama sauti ɗaya ake magana
Na'am.
da kuma tuta ɗaya. Wannan yasa waɗanda ake ce matafarkin 'yan gwagwarmaya a duniya ai da sauti ɗaya suke da shi, kuma kan tuta ɗaya suke tafiya, kuma tare da bambancin menene? Ra'ayoyinsu da aƙidunsu. Wannan tunda muka ɗauki ko iya a mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi musallam, ga waɗanda suke Lubnan da waɗanda suke yamma, ai ba aƙidar su iri ɗaya ba ne maulana. Ba aƙidar su ai ba iri ɗaya bace malam. Ba iri ɗaya bace malam.
Na'am.
Su wani abu ne al'umma suna da buƙatar sauti ɗaya, amma in ka saurari shugaban waɗannan da shugaban waɗannan da shugaban waɗannan na ko'ina za ka ji menene?
Sauti ɗaya ne.
Sauti ɗaya ne.
To akan manufa guda suke magana.
Manufa ɗaya ce, kuma akan wannan suka haɗu ne ai suke aiki. So dole ya zama sauti ɗaya ƙarƙashin menene? Ya tuta ɗaya. So wani abu ne da zai yiwu ba wani abu ne da menene ba zai yiwu ba, gashi nan yana aukuwa. Kuma a hankali a hankali ƙaruwa yake yi, ƙara buɗewa yake yi. Masu shigowa ƙaruwa suke yi, masu goyon bayan su ƙaruwa suke yi, ba raguwa suke yi ba. Wannan yana nuna kana nan kana ta rigima, za a waye gari sun koma su ne mafi yawa a duniyar musulunci. Kuma baka da yanda za ka yi. So gara kafin ka tsaya sai an kai ba yanda za ka yi. La gara tun mu ma mu zo mu duba menene ya haɗa mu, menene za mu iya yi. La aƙalla mu fara warware ta mu matsala. Ya ba mu da su ne. Guda nawa muke da ita maulana? Matsala nawa muke da ita? Wacce in muka haɗa kai za ta iya warwaruwa, muka yi sauti ɗaya tuta ɗaya.
Na'am.
Wannan ba ina so in shiga tafasil ɗinsu ba ne. La kawai ni ina so in ce a shi in muna so mu haƙƙaƙa hadafin musulunci na mu shigo da mutane a addinin musulunci, muna da buƙatar waɗannan abubuwan da nake lissafa da kowace ma'ana ka bashi, ko da ko yana nuna ka tafi da ƙarfi, to kana da buƙatar wannan aikin kafin ka samu ƙarfin da za ka yi aikin la aƙalla. Da ba sai ka samu ƙarfin ba, to ya za a yi ka same shi haka kawai kana kwanci cikin gida zai tarar da kai? La, muna da buƙatar menene?
Aiki.
Aiki. Ƙa'ida shine ba zai yi ba kowa zai yi abin da zai iya, ba zai yi a ce kuma ba za a yi aiki ba ana jira sai lokacin da aka gama haɗa kai maulana sannan a zo a yi. Wannan yana nuna har duniya ta tashi ba za a yi ba. La akwai buƙatar iya abin da musulmai zai iya, abin da kowa zai iya ya sayo da menene wazifar shi. Wannan ita ma ƙa'ida ce ta hankali. Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Abin da ba za ku iya yi ba ga baki ɗaya ba kuma sai a zauna a rufe hannu ba a ce sai Allah ya kawo lokacin da za mu yi gabaki ɗaya, har duniya ta tashi ba zai kawo ba. In dai kowa zai riƙe hannu sai Allah ya kawo lokaci a yi har duniya ta tashi menene ba za a taɓa yi ba.
Amma gafarta malam, wani zai iya wannan tambaya ɗin cewa idan wato hankali da koyarwar musulunci suna ƙarfafa mutane su haɗa kai su zama a sauti ɗaya a tuta ɗaya, kamar da muke kallon wannan hata daga su kansu ɓangaren kafirai ba ma musulmin kawai ba yanzu da ake magana kansu ba. Idan ya zama na cewa ana kira akan su haɗa kai su zama abu ɗaya tuta ɗaya don cimma wani hadafi, lokaci ɗaya a nan kuma ana cewa haɗin kan idan ba zai yiwu ba, so babu wani nau'in cin karo tsakani.
La, ai shi ba ana cewa haɗin kai ba zai yi ba.
Na'am.
Shi maganar da nake ba magana haɗa kai ba, magana a yi aiki ne ai.
A yi aiki.
Shi yanzu ba za a ce sai an gama haɗa kai ba sannan a tashi a yi aiki ba. Ba ran da za a fara Malam Shamsu. Shi kowa ana da buƙatar wanda zai iya iya abin da zai iya yi ya fara a hankali a hankali ne za a wayi gari. Yanzu waɗanda muke buga misali da su rana tsaka suka samu ne?
La.
Wasu suka fara.
Shekaru.
Shekaru suka yi suka fara. Wannan yasa ya zama cewa dole su ne tutar take hannunsu, saboda su suka fara aiki din.
Mm. Mm.
So duk waɗanda suka zo su suke taimaka musu.
Mm.
So a bisa ɗabi'a tunda su suke fara, su suke taimaka ma, so dole ya zama cewa menene saura menene suna la'akari da su.
Mm.
So ɗabi'a irin wannan, musamman ma a wannan surar da muke magana, musulmi ga baki ɗaya, ai ba zai yiwu ba, musamman wannan rabe-raben da aka yi, wannan ƙasa, wannan ƙasa, wannan jiha, ila akirul qa'ima maulana, ai ba zai yiwu a ce sai al'ummar musulmi sun gama haɗuwa a fara ba.
Na'am.
Labasi shine duk wanda ya farka ya fara. Wannan ne zai sa yau da gobe yana ta yi, ana ƙaruwa a hankali a hankali har a kai ya zuwa ga menene natija.
Nasara.
Saboda in aka ce sai an gama haɗuwa za a fara, musamman masu bambami da kankamin mazhaba, su me suke so su yi? A ce su ne jagaba maulana, tunda ɗaya daga cikin musiba wani yana so in za ya aiki dole shi zai wuce gaba a bishi. Na cikin abin da yake cutuwar mu, ya dole sai shi.
Na'am.
Saboda haka duk abin da za a yi dai ba shi ba ne, ba da irin mahangar shi ba ne, to ba daidai ba ne, ba addini ba ne.
Mm.
Ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ra'ayin shi aya alqur'ani ce, Allah ya naɗa shi wasiyin shi a bayan ƙasa.
A bi ra'ayi ne.
Kai fahimtar ka ce, kana da yanci da walwala, ka riƙe kayanka. Amma ai ba aya alqur'ani ba ce, ba lawhul mahfuz ba ne maulana.
Mm.
Waye baka garantin cewa fahimta? So nawa kai da kanka ka gano ka kuskure a lissafi? So nawa? So almuhimmu ne me nake cewa shi aiki ɗin nan ba zai yiwu a ce sai an gama haɗuwa ka cokar an gama haɗin kai ba maulana, in sa hatta ibir ba kowa ya ce to yanzu a zo a fara ba.
Mm.
La, dole farawa za a yi. Kuma a haka a haka ne za a fara al'amura ya zama cewa suna kankama. Kuma in muka kalli musulunci bi shakalin am, an fara yanzu a yi, kuma ana ƙara haɗewa.
Mm.
Maƙiyan su ma suna ƙara abin da suke haɗa musulmin da kansu da kansu suke ƙara yin abin da suke ƙara sa wanda bai gane ba. A hankali hankali mutane na gano ina kibiya ta dosa.
Mm.
So kuma ƙaruwa ake yi. Wannan yana nuna a hankali a hankali al'amuran menene za su ƙara buɗewa.
Za su kammala.
Muna da buƙatar mu fahimci aikin da muke so mu yi da madubi mai kyau.
Mu fahimci aikin da muke so mu yi da madubi mai kyau.
Saboda wani lokaci Malam Shamsu, in mutum bai fahimci aikin da yake gaban shi ba da aikin da ya ɗobo ma kan shi ba, kuma in ya ɗobo mai yawa, in dai da gaske yake yi ba a baki ba, to sai ya fi ƙoƙari
Mm.
maimakon ya ɗauka ɗan kaɗan. A zaman da ya gabata na fara buga misali a duniyance. Yanzu muka kalli wanda ya ɗauki Balarabe madubin shi, da za ka ce Malam Bahaushe da yawa muna ciki.
Mm.
La kawai halɗi muka yi tsakanin musulunci da Balarabe, alhali musulunci daban Balarabe daban maulana.
Mm.
Kaga musulunci daban Balarabe daban. So amma za ka ga abubuwan mu mafi yawa mu ya fi damun mu Balarabe. Shi kuma Balarabe in ka kalle shi tun a wancan lokacin, ba dan ma'aiki ya zo ya gyara al'amura ba, ai ba wani aiki suke yi ba tun a wancan lokacin maulana. Na yanzu ma ba wani aiki suke ba sai waɗanda suka aje wannan ka'idar da al'adar Balarabe. So lokacin da ya zama madubin mu shine, na magana yanzu a duniya, tunda a addini muna da madubi ƙwaya ɗaya.
Mm.
Amma lokacin da ya zama yanzu Balarabe ne madubin mutum, Inyamuri da ya ɗauki Bature a tattalin arziki da nema da ƙoƙarin 'yancin shi da sauransu ila akhiral ƙa'ima, za ka ga a zahiri sun fi mu.
Ya ci gaba.
Me yasa? Saboda wanda yake dubawa da yake so ya kamo ya fi wanda mu muke dubawa muke kamowa. Wannan kuma ɗabi'ar rayuwa ce. Wannan yasa ma'aiki tun a wancan lokacin me yake gaya ma al'umman musulmi? Ku kalli Farisa da menene? Da Rum.
Mm.
Wannan yasa target ɗin al'umman musulmi a wancan lokacin Farisa da menene?
Rum.
Rum. In ya zama su ne, wannan yana nuna dole su tashi su dadarce su yi menene?
Su yi aiki.
Su yi aiki.
Yana da buƙatar a jajirce a yi aiki. Wannan kuma ɗabi'ar rayuwa ce. Akwai wani malami da suke buga misalin shi a matsayin akhlaq a Hausa, cewa yana tsara ma ɗan shi karatu.
Na'am.
Ɗan shi sai ya rinka wuce karatun da ya tsara mishi.
Mm.
Sai mahaifin yake ce ma ɗan, me yasa na tsara ma ga abin da za ka yi, ga gurin da za ka tsaya sai ka wuce? Ya ce, baba ina so in zama irinka.
Na'am.
Sai baban shi ya aza dariya. Ya ce ba za ka zama irina ba, sai dai ka zama menene?
Ƙasa da ni.
Ƙasa da ni. Ya ce ni ka san ya aka yi na zama yadda na zama? Ya ce a'a baba. Ya ce ƙudiri na ɗauka, na lashe takobi, duk abin da Imam Ali alaihi salam ya sani sai na sani. Sai na ƙara ta menene? A yanda ka ganni yanzu.
A inda nake.
Yanzu kai wa kake so ka zama? Ni ka tabbata ba za ka zama ni ba. Ni me yasa na zama yanda na zama? Ina so in zama irin Imam Ali alaihi salam ne. In kana so ka zama irina, kana da buƙatar ka lashe takobin duk abin da Imam Ali alaihi salam ya sani sai ka sani. Wannan ne za ka iya zama ni, za ka iya menene? Wuce ni. Amma ma damar ni kake so ka zama, to ba inda za ka kai Maulana, ba za ka kai ni ba.
To ba za ka kai ni ba.
Da gaske za ka yi karatu, amma mukamin da na kai a karatu za ka kai? La, ni me yasa na kai shi? Saboda Imam Ali alaihi salam nake so in kama. So shi mutum ya zama yana da wani da yake ƙoƙarin madubin shi ya kamo shi. Wannan yasa musulunci ya zo ya sanya mana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Kuma duk halin da za mu samu kanmu bai kai halin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu kanshi ba. Daga zero ya fara. Mu yanzu la aƙalla akwai musuluncin nan, a ɗan kwai ilimin nan, a ɗan kwai tattalin arzikin nan.
Mm. Mm. Mm.
Amma lokacin da al'umman musulmi suka fara a lokacin ma'aiki, ba ma musulmin shi kaɗai ne malam ya fara. So wannan yana nuna in muka ɗauke shi kuma a yaushe ya gama aikin nashi, ya haƙƙaƙa nasara a shekara 23.
Da uku.
Wala maulana, mu shekaran mu nawa yanzu?
1400 da ɗori.
Allah wallah maulana, ko iya haihuwar mu muna bata fituka, shekaran mu na abu nawa muka canza malam Shamsu?
Mm.
Lalla wannan za ka ga matsalar gidan shi ma, a gidan shi ma ba abin da ya canza maulana, walantana a ce ya canza al'umma. Almuhimmu muna da buƙatar mu saman ma da kanmu me muke so mu zama, mu fahimci nauyin aikin da yake gaban mu, da me muke so mu haƙƙaƙa, da wasu wane ne yanzu abokanin rigimar mu in muna so mu haƙƙaƙa. Wannan dai yana da rawar shi da yake takawa, saboda yana ƙara ma mutum menene?
Azama.
Azama. Kuma muna kallo. Wannan yasa Sayyid al-Imam ya ce na hannu qadirun, qaddasallahu nafsahu zakiya, ba abin da ba za mu iya ba.
Sallallahu nafsahu zakiya.
Duk abin da wani ɗan adam ya yi a duniya yana nuna za mu iya yi. Me matsala? Muna da buƙatar mu tashi, mu yi himma, mu yi aiki, mu yi azama, mu yarda za mu iya, mu fara aiki. Kuma sun fara, kuma suna ci gaba. Balma wasu abubuwan da yawa maƙiyansu sun kasa fahimtar su wane ne. Kuma waƙiya ce wannan. Ba wai kawai su san me suka mallaka ba na ƙarfi, tunanin su ma ba su san me suke tunani ba insafi, in za a faɗi gaskiya. Wannan yasa za ka ga duk hisabat ɗin maƙiya suna yin hisabat ɗin ne menene su kansu. In muka gama da wane muka yi kaza, wannan yana nuna ba za a komai ba. Sai sun gama su gane la wala ba haka ba ne. Su dawo su ce an fara murmujewa, sun fara dawowa da ƙarfin su ila sun kuskure lissafin kwakwalwarsu ne. In baka san kwakwalwar mutum da zai niyya ɗin shi ba, da akalaniya ɗin shi ba, wannan zaka kasa lissafi akan shi daidai. Almuhimmu me nake so in ce Malam Shamsu, muna da buƙatar madubi da kuma wani abu da zai zama ba fahimci nauyin aikin da yake gabanmu.
Na'am.
Wannan kuma bai buƙatar su kowa da kowa, ko mutum ɗaya ya ɗaukan ma kanshi zai canza, la aƙalla za a samu menene?
Sauyi la aƙalla akan kanshi.
Sauyi, la aƙalla a kan kanshi in ya canza ya ɗora 'ya'yan shi a kai, an samu canji maulana. Ya bai buƙatar a ce sai an zo an gama haɗuwa an gama ganewa ina za mu fara. Maulana kana da buƙatar menene? Abinda akwai waɗanda sun fara, zo ka dafa. Wanda yana da alaƙa da kai ba a fara ba, wani ɓangare ne ba a fara ba, kana da buƙatar ka ɗauki abin da wasu ba sa yi kai. Wannan kuma shi zai taimaka gurin menene?
Ci gaba.
Na'am.
Wannan a addinance muna da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk yanayin da muke ciki yanzu da komai lalacewar shi da duk matsalolin da mutane suke da shi, bai kai na lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ba, wanda ya fara shi kadai. So wannan yana nuna cewa balantana yanzu za ka ga abubuwa da dama akwai waɗanda suna kan yi, da waɗanda aka sani da waɗanda ba a sani ba, ila akiral ka'ima in ka bincika akwai menene masu yi da yawa.
Na'am.
Wannan abin da yake da alaka da wannan. Saboda haka me nake so in ce Malam Shamsu, shi sawa'un jihadi da ma'anar addini ya zama kulluhu lillah, yana nufin a dankara da ƙarfi, ko yana nufin ƙira'ar da muka faɗa, la, ba fa da ƙarfi ake nufi ba, ana nufin ku yi aiki, aikin da zai zama cewa a duniya tana ƙarƙashin tunani da ƙarƙashin al'umman musulmi, da sunan ku dankara musu addini, a'a, da sunan menene mutuntaka da 'yan adantaka da 'yanci da rashin zalunci da adalci ya wanzu a bayan ƙasa.
Na'am, gafata malam, sannun ku da ƙoƙari. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ku ɗora inda kuka tsaya.
To Malam Shamsu, insha Allah.
Na'am. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku mai suna Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai. Wannan lokaci ne na kiraye-kirayenku da saƙonninku. Insha Allah muna sauraron kiraye-kirayenku da kuma saƙonninku. Da fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Na'am, insha Allah su malam za su yi ɗora inda suka tsaya.
Wato malam, abin da nake so in faɗa shi, kowace ma'ana mutum ya ba ayoyin nan guda biyu, sawawan irin ma'anar da muka yi imani da ita ko ya saba mata, almuhimmu dai kowace ma'ana ya ba ayoyin nan, me yake nunawa? Yana buƙatar aiki.
Na'am.
Aikin nan kuma a wannan zamanin yana da buƙatuwa ya zuwa ga waɗannan abubuwan da na ambata da kowace ma'ana ya ba da.
Na'am.
So kuma wani abu ne da menene muna da buƙatar shi, musamman muka yi la'akari da gurarenmu.
Na'am.
La aƙalla muna buƙatar mu samu wani guri da akwai aminci, za mu iya rayuwa daidai gwargwado yadda muke ganin kowa yana rayuwa a duniya. Balma wani lokaci za ka ga wasu guraren da ake cewa suna fama da matsalolin rayuwa, in aka nuna gine-ginen su Maulana, ka san dai sun fi namu so 313 a Lagos.
Na'am.
Da yanda su da suke fama, wanda yake nuna da sun samu yanci, yana nuna sun yi mana menene fintinkau. Almuhimmu ko menene da komai muka yi imani da shi, wani abu ne da muna buƙatar aiki.
Na'am.
Kuma dole a yi shi ne. Kuma in son samu ne mu yi shi da unwani a matsayinmu na musulmai yadda musuluncin ya faɗa. Yana da menene na shi fa'idoci. Wannan muƙaddima ce a alƙur'anance ya ake kallon jihadi, wanda hankali hankali yanzu za mu fara gangarowa. Wanda in ka kalli jihadin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai tabbatar ma da cewa wannan jihadin alƙur'ani ba kawai wai da sunan ma'aiki ba zai yi ya saba ma alƙur'ani ba, wani ya ce kawai faɗa kuka yi, amma in aka kalli yaƙoƙin da ya yi ba haka ba ne, la zo ka kalle su da idon basira ba tare da kasa ɗauki abubuwan da suke ƙirƙirarru ba ne. Wannan yasa ko makiya mafi yawa ba da jihadin ma'aiki suke wa musulunci hukuncin da suke yi ba fa, da jihadin da ko kuma da yaƙe-yaƙen da wasu musulmai suka yi da sunan jihadi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Bayan ma'aiki.
Wannan yasa ƙarshen wanda zai iya tattara mutane kacokar a wannan shekaru 10 ɗin da wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara jihadi kacokar suka tattara su da komai da ƙoƙarinsu na kowa, wanda ya fi kawowa ka ce mutane da aka kashe kacokar mutum 1,724.
Na Sayyid Murtada ya ce a ta haƙiƙi yana tabbatar da dalili da hujja ba za ka iya tabbatar da mutum 1000 ba.
Muna da kira, gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Malamai, sannu ku da.
To sannu malam.
Hello?
Alo, muna jin ka malam.
Su malam na jin ku insha Allah.
Malamai, muna godiya da wannan bahasi naku mai tarin albarka da muhimmanci a wannan lokacin da ya dace da shi wannan bahasi din naku.
Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya.
Wanda a zahirin gaskiya shi wannan magana da kuke ciki na ko da na ƙarshe nan da kuka yi na maganar haɗin kai ɗin nan, da a ce al'umma musulmi ko da su Larabawa da suke takaman su musulmi za su haɗa kansu, wannan cin kashin da ake ma 'yan uwansu Falasɗinawa da ba a yi musu ba.
Na'am.
Abin takaici kuma shine sai suna ƙoƙarin su haɗa kai da su Yahudawa, wanda inda za su gama da su Falasɗinawa kai tsaye kansu za su koma dan ɗauki ɗaɗɗe za su dinga yin ma ƙasashen nasu sai sun ga bayansu.
Na'am.
Amma da Allah zai sa su farka su gano cewa wannan halin da suke ciki, haɗin kansu da fuskantar maƙiyi a matsayin shi na maƙiyi da haɗa kansu a matsayin su na al'umma, kai ma ba ma maganar ma musulunci ba, ko da a matsayin su na Larabawa ne, to da ba ƙaramin taimaka ma kansu wurin samun ma kansu yanci da ci gaba za su yi ba.
Na'am.
To kuma wannan abin duk shi ke damun a ƙasashen mu, a gano wannan ƙungiyar da wancan ƙungiyar, ka ji wannan na ganin wancan ko kafiri ko mushriki ko ɗan kaza ko kaza, ko a macin ɓangare ɗaya ka ji wancan na taɓa wancan, wancan na taɓa wancan, wanda dukkan mu Allah bai halicce mu iri ɗaya ba, mu kasance cikin ra'ayi ɗaya ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya halicce mu ne akan mu iya zama da junanmu, mu yi taimakekeniya wurin kawo kanmu ci gaba da bunƙasa da ɓangarori daban-daban.
Na'am.
Shin sawan ɓangaren ilimi ne ko tattalin arziki ne ko bunƙasan menene ijtima'iyya. So amma kuma sai ya kasance kowa yana ganin shi ne nashi daidai, na wancan ba daidai ba ne.
Na'am.
Sannan kuma in ba ni za a yi ba, ba ni ko ban isa in bi kowa ba. Alhali akan haɗu ne a tattauna a ga menene muke fuskanta na barazana, ya za mu yi maganin shi, me muke buƙatar na ci gaba, yaya za mu shirya ma wannan abun mu tunkare shi, mu bunƙasa kanmu akan wannan ɓangaren don kauda ma kanmu da barazanan, musamman mu ƙasar mu Najeriya, irin barazana wannan na tsaro. Kaga za ka yi tafiya daga wannan garin zuwa da wannan garin baka da sukuni a matsayinka na ɗan ƙasa. Wannan matsalar rashin ruwa, matsalar rashin abubuwa daban-daban. So a wannan inda Allah zai sa mu haɗa kanmu, za ga za mu iya samar ma kanmu da wani tsari mai kyau wanda mu akan kanmu al'umma za mu iya samu ma kanmu a mafita akan wannan. Sannan ita kanta hukuma idan muka tunkare ta wannan a matsayin mu na al'umma, dole ta ji magana mutum ma tana magana ne da tunda mu wakilan mu ne. So amma kuma kowanne kawai sai daga wancan na jifan wancan, wancan na ci da kaza, wannan sai da kaza. To wannan gaskiya ba tun naku jiddan yana da muhimmanci, da fatan Allah shi taimaka kuma ya sa saƙon ya isa inda ya kamata ya je, ya ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
A tashi lafiya.
Amin.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Na'am, muna godiya sosai Malam Ɗanlami da wannan bayanai naku. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Mudakala.
Mun gode sosai. Na'am, gafarta malam.
Yawa, to Malam Shamsu, shi a mafi yawa ko maƙiya addini, kamar yadda nake bayani, in za ka kalli adadin mutanen da kama daga shahidai da waɗanda, kamar yadda Allama Tabatabai yake cewa shahidan wai ba su wuce 200 ba. Wannan daidai da binciken shi. Ka tattara kowa da kowa,
Na'am. Gafarta malam, kuna magana akan wato yaƙoƙan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗaya da ya yi a
yaƙoƙin ma'aiki ka cokar ka tattare su, sai da Murtada da awar da yake yi ba za ka iya tabbatar da an kashe mutum 1000 ba. Duka ka cokar a waɗannan shekarun guda 10.
su Uhud, Badar, duka Hunain.
Komai da komai ka tattara su, ya ce ba za ka iya lissafa mutum 1000 ba. Ƙarshen tika-tika bi ka haɗa wallan wane ya ce, wane ya faɗa, wane ya kawo, ka ɗauki duk wanda ya fi ƙarshen su mutum 1724 za su kama, Malam Shamsu.
Malam, sariya da wadda ba sariya ba duka.
Komai da komai Malam Shamsu ka tattare su baki ɗaya. Da ko a ce na ƙoƙarin dan ƙarama mutane ne, ba zai taɓa yiwuwa a tsaya wannan adadin ba. Ko da dutse ake dukan mutane Malam Shamsu, ko da dutse ne ko Malam Shamsu.
Ko da ko da dutse, gafarta malam.
Wannan yake nuna ma'aiki ba da nesa ko a kusa ba shi yasa ya aikin da ya ba.
Na'am.
Illa me ya haifar da wannan mushkila muka yi na Sayyid Murtada ya ce musulmai ma akwai laifin mu a ciki.
Na'am.
Wala akwai laifin mu a ciki.
Wasu suka zo suka yi ta kambama wasu abubuwa da bai kamata a kambama su ba. Buga misali, wasu suka zo suka ɗauki aikin da Banu Umayya suka yi da Banal Abbas suka yi. Wani abun ma da suke faɗa ƙarya ne, ba a yi shi ba, ko Banal Abbas ɗin da Banu Umayya ɗin ba su yi shi ba. In ka zo Maulana, ka zo a gurinmu, mu ma muna faɗa abin da wani lokacin ka kalle shi, shi ya faɗa Sayyid Murtada ya ce wallahi muna cewa musulunci ya ɗaukaka da dukiyar Nana Khadija da takwabin Imam Ali. Ya ce shi wannan me kake ya sama da mutum? Kamar Imam Ali kawai yana da wani takobi ne da yake take muka yi na Bahaushe me yake cewa kana abu kuna faɗa zai ce kamar annabi da kafiri Maulana.
Filla kan mutane.
Ga aikin annabi da kafiri kawai shi ne menene ai ta rigima mana malam.
Na'am. Shine rigima da faɗa da sauransu.
La wala wasu abubuwa ne da musulmai mun taimaka kama daga abin da muka rubuta daga abin da muke faɗa. Wannan yasa muka wayi gari muka tsinci kanmu a cikin mushkilar da duk wani musulmi mai hankali in ana sifanta musulunci da ƙarfi dan karama mutane a ƙarfi yana ganin wannan ya kamata fa a zo a sake duba karatun nan fa.
Kenan gafarta malam akwai sabuwar ƙira'a kenan akan wannan maudu'in.
La wala muna da buƙatar tarihin ma'aiki mu karanta shi sabon karatu Malam Shamsu, alhaqu wal insafu. Mu aje waɗannan labaran an yi kaza an yi kaza. Wannan yasa mun faɗa da muka zo cewa musulunci da dukiyar Nana Khadija ya bunƙasa, me ake nufi?
Yana da wani
Ma'anar shi ba shine ma'anar da mutane suke ba shi ba cewa yanzu wala musulunci ana buƙatar kuɗi ila akirul kama da gaske musulunci yana buƙatar kuɗi. Amma yanzu kawai shi ma aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam Maulana shi aikin shi kawai Nana Khadija ta ba da kuɗi ya kashe. Dan Allah da mai kashewa da mai ba da kuɗi wane ne yafi?
ta wannan ta jihan badawa.
Nana Khadija ta fi ma'aiki kenan.
Dan gafarta malam muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam malam.
Wa alaikum salam. Ban san ko za ku ɗan rage abun nan ɗinku ba. Na'am.
Sautin TV malam muna jin ka.
Muna jin ku.
Eh?
Na'am malam muna jin ka, bismillah.
Muna jin ka, bismillah malam.
Eh, nace muna gaida Malam Bibi da malaman mu gaba ɗaya.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Malam na jin ku kuma suna karbawa.
Muna gaida Malam kuwa ta biyu kuma.
Muna godiya ƙwarai malam. To mun gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci.
Malam muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi duk da kiran ya yanke. Muna godiya sosai. Na'am gafarta malam.
So wasu abubuwa ɗin kaga muka yi wannan magana mu tsaya mu natsu muna faɗa duka. Amma me ake nufi da shi?
Mm.
Ba wannan ma'anar da take zuwa ba na yi abin da yake cewa ce ana faɗa amma ba la'akari da menene da me abin da yake biyowa bayan an faɗe shi
Mm.
ba a faɗa. So almuhimmu wani abu ne da ma'anar shi a muhallin shi wanda kaga Imam Ali alaihi salam mafi yawa in ana sawwara shi a guraren mutanen mu kawai abin da yake zuwa menene yaƙi. Ka ce Imam Ali alaihi salam ba wani abu da in an kira Imam Ali alaihi salam yake zuwa in ba yaƙi ba Maulana. Wanda Imam Ali alaihi salam ya yi abubuwa masu yawan gaskan gaske, ba a ce jihadin da ake ya taka rawa kuma za mu faɗa. Amma jihadi ba fa da wannan surar ba na bali bala kawai da ya ga kafiri ya sauke mishi kai ba malam Shamsu, ta yadda aikin ma'aiki kawai annabi da kafiri shine ya ta rigima da faɗa ba.
Mm.
La, shekara shi nawa cikin Makka,
Na'am.
wani laƙabi suke mishi da shi? Al'amin. Bayan aiko shi miye musu? Kira yake yi ya zuwa ga gaskiya da daidai da mutuntaka. So almuhimmin muka kalli ba za a ce wai wasu abubuwan da al'umman musulmi suka faɗa ba ko kuma suka fahimta ba bai taimakawa ba, la. Amma kuma duk cikan al'umman musulmin nan in dai za a bi, ina magana waɗanda suka karatu ba jahilai ba, in dai za a bi abin da suka ruwaito suka rubuta a tarihi, so ba yaƙe-yaƙen da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko da ko ba a yi tankaɗe da rayaya ba waɗanda suka jingina ba zai musulunci ba zai bayyana da wannan surar da ake ƙoƙarin bayyana shi ba. Tunda suna kawo adadin mutanen da aka kashe ka cokar, in ka tattara su duka mutum nawa za ka kai ya zuwa gare su.
Wanda da ko ma'aiki lazimin wannan da ma'aiki da ƙarfi ya kawo, dole mutanen da aka kashe su fi wannan adadin yawa. Muka ɗauki misali wannan malamin nawa, Allah ya ja kwanan shi, ya tattara da abin da suka kawo nan a matsayin misali kawai in kawo abin nan da ya kawo.
Na'am.
Littafan da malaman da adadin abin da suke faɗa ya auku. Yake cewa in ka zo ka tambaye, ya kawo sunayen yaƙoƙin, ya ce ka tattara su. Ya ce in ka je Badar, mai tarihul Khamis yake cewa mutum 84, Ibn Hisham 84, Malam Yaqubi 86, Tabaqatul Kubra 84, Biharul Anwar 84, Tarihul Tabari 84.
Duk abin da ya faru na yaƙin Badar wannan adadin.
Duka. Ka zo Uhudu, mai tarihul Khamis ya ce 93, Ibn Hisham ya ce 92, Yaqubi ya ce 90, Tabaqat ya ce 109, mai Biharu ya ce 109, Tarihul Tabari ya ce 70. Ka zo Khandak, mutum 9, tarihul Khamis, Ibn Hisham 9, Yaqubi 14, Tabaqat 11, Biharu 9, Tabari 9. Yaƙin Bani Quraiza, mai tarihul Khamis ya ce 800, Ibn Hisham ya ce 850, Yaqubi ya ce 750, mai Tabaqat ya ce 700 ne, mai Biharu ya ce 900 ne, Tabari ya ce 850 ne. Banil Mustaliq 19, 19, 19, 10, 10, 19. Khaibar 32, 23, bai kawo ba wannan 98. Yaƙi na gaba 21, 13, 13, wani ya ce 3. Fatahu Makka 33, 20, 33, 21. Haka haka ka bi su duka, in ka tattara su ka cokar, yake cewa ƙarshen tuka duk ka ɗauki lambar da tafi kowane 1724. Wanda da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana so ya kawo addini nan da ƙarfi, ko da ko da dutse ake faɗa maulana, a shekara 10. Rai nawa za a rasa?
Shekara 10.
Rai nawa za a rasa?
Na'am, gafarta malam, muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Da za a rage sauti na TV. Sauti baya zuwa
Sosai da ya zama sai ta sautin sautin Alaikum assalam malam, bismillah.
TV ne kawai yake zuwa. Na'am.
Allah kuna cikin karatu.
Malam muna jin ka, bismillah.
Malam, nace ina gaida malamai na da kowa da kowa, kuma Malam Idi ina ƙara gaida shi sosai da sosai da fahimtar da mu da yake yi akan Abdulaziz.
To na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Ina godiya kuma Allah Ubangiji ƙara himma kuma sosai da sosai.
To alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Na godiya ƙwarai.
Da Allah muna so aya muna dangane da ƙarfafa gwiwa na dangane da sahabban nan sauran aka faɗaɗa muna. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Na malam, muna jin ku.
To wala Allah kila kada ya zama sallama da na gamawa ne.
Eh, ina ga ta yanke ne wayan. So muna fatan
Shi insha Allahu abin da yake da alaka da yaƙoƙi a cikin wannan maudu'i ɗin, insha Allahu za mu yi ishara da nuni daidai gwargwado, tunda yanzu kamar shimfiɗa muka yi na shiga yaƙoƙin da kuma abin da malamai suka kawo da kuma a tankaɗe da rairaya da faɗin me muka yi imani da shi.
mm,
Kamar yadda muka ambata, ba muna cewa kuma wanda bai yarda da abin da muka yarda ba ɓatacce ne ila lala, ga abin da muka yarda da shi, ga dalilanmu.
mm,
Kuma wani yana da yanci ya saba mishi ya naƙasha shi, kamar yadda kuma duk abin da za mu kawo, za mu kawo dalilan da yasa muka Dogara da su.
Mm.
Almuhimmu abin da nake cewa, dukan al'ummar musulmi in ka kalle su yadda suka kawo yaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko jihadin ma'aiki ko kariya kai kamar yadda muka kira shi, wanda alhaqqu wal insafu kariya kai ne da kare al'ummar musulmi da kare addini.
Na'am. Mm.
So kariya kai ne, kare musulunci ne da al'ummar musulmi. Wanda in ka tattara shi duka abin da malaman nan za su ce dalili da hujja ya tabbatar, za ka tarar da cewa la, ba yaƙi ne na wannan ba kawai a je a kai ma mutane hari da sunan an kawo musu musulunci ba. La, wani abu ne da musulmai, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk wanda ya kalli tarihin shi ba zai iya tabbatar da wannan ba da surar da makiya suke ambatawa ba.
Na'am.
Ƙari akan wannan, akwai wani abu da Said Murtada ya bahasi akai da ba na so in shiga. Yace yanzu ka zo ka karanta na musuluncin nan, ka karanta ya ma'aiki yake mu'amala da mutane a yaƙi.
Mm.
Sauran addinan ka je ka karanta ka gani me suke cewa. Addinan nan da sauran akwai littattafai a hannunsu, hatta addinan sama ɗin.
Mm. Mm.
Ka je ka karanta su ma me suka faɗa ne. Ya yi ƙoƙari dai ya tattara, ya bubbuga misalsalai, ba na so in buga ne misalsalan da ya buga, ya kawo me ya zo a Injila, ya kawo me ya zo a Attaura. Musamman ma muna ganin wasu abin da suke yi a yanzu, masu zafin addinin dama sun fi zafafawa yanzu a abin da ake yi.
Mm.
So almuhimmu me nake so in faɗa, shi muna da buƙatar mu al'umman musulmi mu zo mu karanta tarihin mu karatu mai kyau, mu yi mishi fahimta mai kyau. Wanda ɗaya daga cikin shimfiɗar da za ta zama min na ci gaban bahasi na, shimfiɗar da tana da mahimmanci, tunani da mutum ya yake tunani yana da tasiri ba na wasa ba a rayuwar shi. Wannan yasa ake cewa ɗan adam bawan bene ne?
Tunaninsa.
Tunanin shi ne. In yana da tunani mai kyau, zai zama ya samu aiki mai kyau. Yana da gurɓataccen tunani, natija zai zama menene?
Gurɓataccen aiki.
Gurɓataccen aiki. Wannan yasa za ka ga a rayuwarmu kuma yana da tasiri. Wanda ya ɗauka zai zauna a gida ya ja carbi, bai je nema ba Allah ya kawo mishi, za ka ga tasirin shi a rayuwar shi.
Na'am.
Wanda ya ɗauka Allah ya ce tashi in taimake ka, shi ma za ka ga menene?
Tasirin shi a
Tasiri a rayuwar shi. Ko menene ɗan adam yake tunani da lissafi yana da rawa da yake takawa a rayuwar shi. Illa in ana so al'umma ta ci gaba, so akwai buƙatar gyara tunani. Saboda madamar ya zama ana gurɓataccen lissafi da gurɓataccen tunani ya galaba, wannan yana nuna gurɓataccen aiki a doron ƙasa zai zama shi ya fi galaba.
Gafarta malam, gashi kuma kun ɗauko magana ma kuma lokaci ya riga.
La mushkila, wannan muƙaddima ce ta shiga bahasinmu wanda insha Allah a hankali za mu gangara bahasin yaƙoƙin muna da rai da lafiya insha Allah.
Na'am. Na'am, lokaci ya yi mana hali ne insha Allah idan Allah ya nuna mana zama na gaba sai zama cewa su malam sun ɗora inda suka tsaya.
To malam ba damuwa.
Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin da kuma ni Shamsuddin Abdullahi Talatin Mafara da na gabatar, nake muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.